الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى. أحمده سبحانه ربي وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى، ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin 12 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448, wanda ya dace da 26 ga watan bakwai, watan Julai, shekara 2026 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharr al-Ghifari da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mu mai albarka, Hadal Habib Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya muhibbu, wallafar Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya masa rahama. Insha Allahu ta'ala, wannan karatu da za mu yi na yau zai kasance karatu na biyun ƙarshe a cikin wannan littafi insha Allah. Ana ji na? In ci gaba? Na'am. Insha Allah ta'ala, wannan karatu da za mu yi a yau zai zamanto shine karatu na biyun ƙarshe a cikin wannan littafi. Za mu tashi shafi na 462. Za mu tashi gabar magana wadda take bayani akan haƙƙi na tara daga cikin haƙƙoƙan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zama wajibi kowane musulmi ya sauke wannan haƙƙi ya kuma kula da wannan haƙƙi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce harfu ɗa, sai harafin ɗa'un, an fara tun daga alifun, wanda malam ya yi amfani da huruful abajadiyya ko al-huruful abajadiyya da ake fada. Mahabbatu ahli baitihi wa sahabati, haƙƙi na tara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi akan kowane musulmi shine son iyalan gidansa da kuma sahabbansa. Inna mahabbata ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbata ashabihi min mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma son sahabbansa, to san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ma'ana ka so iyalan gidansa, ka so sahabbansa, to wannan na nuna shi ma kana son sa.
Wa ma damat mahabbatuhu wajibatan fa mahabbatu ma yuhibbu wajibun akidun aidan. Ma damar san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, to haka kuma san duk abin da yake so shi ma wajibi ne. Tabbas haka al'amarin yake shi ma. Ma'ana yadda ya zama wajibi a so shi, to kuma wajibi ne a so abin da yake so. Wa alaihi, a bisa wannan, fama ahabba Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam man lam yuhibba ahla baitihi wa ashabahu. Babu son Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duk wani mutumin da bai so iyalan gidansa ba, bai so sahabbansa ba. Duk wanda zai ce yana son sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko yana son iyalan gidansa, afwan, ko duk wanda zai ce yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan baya son sahabbansa, baya son iyalan gidansa, to wannan soyayyar tasa ƙarya ce. Shine fassarar magana. Shine malam ya ce wa alaihi, a bisa wannan bayani da muka yi na cewa idan dai har son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, to haka kuma son duk abin da yake so shi ma wajibi ne. To a bisa wannan, fama ahabba Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam man lam yuhibba ahla baitihi wa ashaba. Duk wanda baya son iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baya son sahabbansa, to bai so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idh kana sallallahu alaihi wasallama yuhibbuhum, domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son wa'innan ɓangarora guda biyu, iyalan gidansa da kuma sahabbansa. Wa hasbuna fi tadlil ala wujubi mahabbati ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa mahabbati ashabi. Ya isar da mu ko ya wadace mu, ya ishe mu kafa dalili akan wajabcin san iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa, iradul ahadith wal atharil atiya, kawo hadisai da athar masu zuwa. Hadisi na farko da ke nuna wajabcin aso iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma haddatha bihi Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu, abin da sahabin nan da ake cewa Zaid dan Arqam ya ba da labari da shi. Idh qala, yayin da Zaid dan Arqam ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, unshidukumullah fi ahli baiti, ina yi maku magiya da Allah, ina hada ku da Allah dangane da iyalan gidana, ahalina. Ma'ana ku kiyaye haƙoƙansu, ku so su, ku kula da lamarinsu. Ai as'alukum billahi, ina roƙonku, ina mai yi maku magiya da Allah. Wa uqsimu bihi alaikum, kuma ina rantsuwa da Allah akan ku dangane da lamarin iyalan gidana. Qalaha thalathan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan har sau uku, ya ce udakki unshidukumullah fi ahli baiti, har sau uku. Kamar yanzu ka ce wane, kila mutum ya zo yana gargara, ko kaninsa ne ko wani amininsa ko wani makusancinsa, ya ce wane, dan Allah, dan girman Allah, ina maka magiya ka kula da haƙƙin iyalina, ka kula da ‘'ya'yana, irin wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya maimaita har sau uku. Wasu ila Zaid ibn Arqam an ahli baitihi faqal, an tambayi Zaid dan Arqam suwaye ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce hum alu Ali wa alu Ja'far wa alu Aqil wa alu Abbas.
Su ne wa'innan families guda huɗu: Alu Ali, iyalan gidan Ali dan Abi Talib, gaba ɗayansu Ahlul Baiti ne. Wa alu Ja'far, da iyalan gidan Ja'far dan Abdul Muttalib. Wa alu Aqil, da iyalan gidan Aqil. Wa alu Abbas, da iyalan gidan Abbas. Da Al-Abbas da Aqil su ma duka 'yan Abdul Muttalib, wanda suka hada uba guda da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai hadisi da ke nuna cewa akwai alu Yasir, sai ya zama family guda biyar ne kenan. Tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai riƙa yi wa sahabbansa magiya, ya ce ina yi muku magiya da Allah, ku kula da haƙƙin ahalina, Ahlul Baiti, ku kula da haƙƙin iyalan gidana. Wannan ya nuna wajibi ne a so su, wajibi ne a ba su duk gudunmuwar da ya kamata. Na biyu, qauluhu sallallahu alaihi wasallam lil Abbas, maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga al-Abbas, wanda al-Abbas baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wato wan mahaifinsa ne. Wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, la yadkhulu qalba rajulin al-iman hatta yuhibbakum lillahi wa rasuli. Imani ba zai taɓa shiga zuciyar wani ba har sai ya so ku dan Allah, ya so ku dan manzan Allah. Wa man adha ammi faqad adhani, duk wanda ya cutar da baffana, wan mahaifina, to ya cutar da ni. Wa inna ma ammur rajuli sinu abihi, ai baffan mutum, wan mahaifin mutum, ai kamar mahaifinsa ne. Da haka Al'abbasu mahaifina ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka imani ba zai shiga zuciyar wani ba har sai ya je yana son Al'abbas, kuma so dan Allah, so dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili na gaba, qauluhu sallallahu alaihi wasallam fi Usamata ibn Zaid wal Hasan ibn Ali. Fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da Usama dan Zaid da kuma Al-Hasan dan Ali, jikansa kenan. Yace Allahumma inni uhibbuhum fa ahibbahuma, ya Allah ina son su, kai ma ka so su ya Allah. Yace ya Allah ina son wa'innan yara, ya Allah ka so su. Wa qawlu Abi Bakr as-Siddiq, haka maganar Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, da ya ce urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam fi ahli baiti, ku kiyaye haƙoƙan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin iyalan gidansa. Ma'ana ku kula da haƙoƙan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar kula da wato haƙoƙan iyalan gidansa. Ko a yanzu inda mutum zai zo baya da hujja, baya da dalili, ce ka ai wancan mutum bawan Allah ne, amma matarsa ya iska ce. To in mutumin ya ji ba zai ji daɗi ba, ko zai ji daɗi? Kuma ko da ya iskar ce. To ballantana kuma misali a ce kaman ma ce mutum ya kirki ce, ya zai ji? Zai ji cewa ai baka yabe shi ba. A ce masa ai har yaban kai, ya ce yaban banza, yaban wofi, shi da ya ce kaza, ko ba haka ba? To shi ne ana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq yake cewa urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ku kiyaye haƙoƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kiyaye haƙoƙansa fi ahli baitihi, a cikin lamarin iyalan gidansa. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam li Ummi Salama, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa ga matarsa Ummu Salama, ya ce la tu'dhini fi Aisha, kar ki rinka cutar da ni dangane da lamarin Aisha, tunda kin san ina santa. Idan kina aibata ta ko kina faɗar wasu abubuwa ko kina yin wasu abubuwa da za su wato cutar da ni dangane da ita, ba zan ji daɗi ba.
Kaga kuwa matarsa ce ma, amma ka san a dan kwai zaman doya da manja tsakanin abokanan zama ko? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Daga cikin abin da ke nuna wajabcin aso Ahlul Baiti kuma san su ibada ne, qawlu Umara ibn Abdul Aziz li Abdullahi ibn al-Hasan ibn Husayn. Fadar Umar dan Abdul Aziz ya ce da Abdullahi dan Al-Hasan dan Al-Husaini. Kaga kenan sai a ce tattaba kunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadima ita ce ‘yarsa da ya haifa da kansa, ta haifi Husaini, haka ne? Shi kuma Husaini, a afwan, ta haifi Alhassan da Husaini ko? To shi kuma Husainin shi ma sai ya haifi kuma Hassan din, sai ya haifi da sai ya sa masa suna Husaini kuma. An gane? Da haka Abdullahi ɗan Hassan ɗan Husaini. Kaga ya zama tattaba kunna kenan ko? Daga cikin abin da ke nuna cewa son Ahalil Baiti da girmama su ibada ne kuma wajibi ne, ƙaulu Umara ibn Abdul Aziz, fadar Umar ɗan Abdul Aziz li Abdullahi ibn al-Hasan ibn Hussein, ya ce da Abdullahi ɗan Hassan ɗan Husaini, tattaba kunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idza kanat laka hajatan fa arsil ilayya, ina roƙonka daga yau in kana da wata buƙata to ka aiko mani kawai, ka turo ɗan aike a zo a sanar da ni kana buƙatar kaza. A wiktub, ko kuma ka rubuto man takarda yan abin da baka so wani ya sani ne, ka ba da takardar a kawo mini. Fa inni astahayi min Allah, hakika ni ina jin kunyar Allah, an yaraka Allahu ala babi, a ce Allah ya ganka ka zo ƙofar gidana don neman wata alfarma a matsayinka na jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hadha ta'zimun, wannan girmamawa ce, girmamawa ce babba. Wa ayyu ta'zimin min Amr min Umar, wa ayyu ta'zimin min Umara li ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yi mamakin irin wannan girmamawa ta Umar ɗan Khattab, a afwan, Umar ɗan Abdul Aziz. Yi mamakin wannan girmamawa ta Umar ɗan Abdul Aziz ga iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanzu wani mutumin da kake jin nauyinsa sai ya zo gida misali, ai za ka ce ka ai da ba sai ka zo ba, ka aika a kira ni, ba haka ba? Ko kuma sai ya zo ya nemi wani abu sai ka ce ai da aikuwa kuka yi, ba haka ba ne? Na gaba, ƙaulu Umara libnihi Abdullahi lamma a'ata Usamata 3500 wa a'ata waladahu Abdullahi 3000, faqala lima faddaltahu alai فوالله ما سبقني إلى مشهده. قال لأن زيدا كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبيك، وأسامة أحب إليه منك، فآثرت حب رسول الله صلى الله عليه وسلم على حبي. قول عمر لابنه عبد الله، Umar ya ce da ɗansa Abdullahi ɗan Umar, lamma ata Usamata 3500, ya bawa Usama ɗan Zaid wato 3,500 na dirhami ko dinari. Wa ata waladahu Abdullah 3000, amma sai ya bawa ɗansa Abdullahi 3,000. An je wajen wani yaƙi ne, an dawo ana raba ganima.
Faƙala, sai ɗansa Abdullahi ya ce, lima faddaltahu alai, ya kai mahaifina, ka fifita Usama a kaina, me yasa? Fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, ma sabaqani ila mashhadi, bai taɓa riga na ba a filin daga a wani yaƙi daga cikin yaƙoƙa da aka yi. Duk inda aka tafi, ya duk inda ya je ni ma na je, duk gwabzawar da ya yi da gudunmuwar da ya bayar ni ma na bayar. To me yasa aka fifita shi a kaina? Ƙala, sai Umar ɗan Khattab ya ce, li'anna Zaidan kana ahabba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min abika. Na yi haka ne domin Zaidu mahaifin wannan yaron ya fi soyuwa ga manzan Allah sama da mahaifinka Umar. Wato kamar yana so ya ce manzan Allah ya fi son Usama, a ya fi son Zaidu sama da ni. Wa Usamata ahabba ilaihi minka, haka Usama ya fi soyuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda mahaifinsa ya fi soyuwa gare shi sama da mahaifinka, to haka manzan Allah ya fi son Usama sama da kai. Ba na da shakku, inji mahaifi yake gaya wa ɗansa. Ya ce fa'athartu hubba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ala hubbi, da haka sai na fifita son manzan Allah akan sona. Tunda manzan Allah yana son wannan, to ƙara in fi son wannan sama da abin da ni nake so. Kai ɗana ne, ina son ka, amma tunda manzan Allah yana son wannan sama da yadda nake tunanin yana son ka, to na fi son shi sama da kai. Wannan sai sahabbai malam radiyallahu anhum, amma fa su ne wani ke zagin su yana tsine musu, yana aibata su. Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya ya kawo maganganu dangane da sahabbai da matsayinsu da kimar su, zaka yi mamaki, da sauran magabata. Kanat tilkal akhbar al-mujiba li hubbi al-mujibatu kanat tilkal akhbar al-mujibatu li hubbi ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa'innan hadisai da muka kawo da athar sun kasance suna wajabtar da aso Ahlul Baiti na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ashabuhu ridwanullahi alaihim, to san sahabbansa kuwa Allah ya yarda da su, fa fi kitabillahi ma yujibu hubbahum, a cikin littafin Allah alqur'ani akwai abin da ke wajabta a so su, wa taqdirahum, a girmama su, wa taraddi anhum, a riƙa neman Allah ya yarda da su, wa ma yuharrimu intiqasahum. Haka a cikin alqur'ani akwai ayoyi da ke haramta a naƙasa darajar sahabbai ko a tauye ta. Watta'ana fihim, akwai ayoyi da ke hana a soke su. Wannaila min karamatihim, ko kuma a riƙa aibata ko ana kai hari da farmaki ga karama da matsayi da Allah ya masu. Faqad qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya fada, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Hakika Allah ya yarda da muminai, muminan nan yayin da suke yi maka mubaya'a, suna maka cappa ƙarƙashin wannan bishiya, cewa sun yarda ko da za su ƙare gaba ɗaya za a je a yaƙi wanda ya kashe ɗan aiken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru a sulhul Hudaybiyya. Wanda wannan sahabbai a sahabu shajara suna da matsayi na musamman. Duk wanda suka wannan mubaya'a din to matsayinsu na musamman ne a musulunci. Shi yasa tashi Abu Nu'aym da ya kawo, da ya zo yana tarjama sahabbai sai ya fara da al-asharatul mubashirin bil janna. An gane? Sannan sai ya zo ya fara da wato a su ashabu shajara, Sannan kuma ya zo ya fara da mutanen ina ga Basra, sannan sahabban Madina, haka dai ya rinka bi. An gane? Littafi ne kusan mujalladi 10 wani abu. Ba abin da ke ciki sai tarihin sahabbai da tabi'ai da magabata bayan Allah. Suratul Fatahi al-ayatu 18. Malam ya ce aya ta 18 cikin Suratul Fatahi. To sai malam ya tambaya ga kowa da kowa. Fahal yurdillahu an abdihi, yanzu Allah ya yarda da bawansa daga cikin bayinsa? Wa yajuzu sakhatu alaihi min qibali ibadihi, sannan kuma a ce bayin Allah su ki wannan mutumin suna fushi da shi, zai yiwu? Allahumma la la. Allah ya ce sam sam hakan ba zai yiwu ba, baya halatta. Wa qala ta'ala, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya sake fada, ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah yake faɗar wannan da kansa domin ƙara tabbatarwa. Wallazina ma'ahu, wayanda suke tare da shi cikin sahabbai kowa, ashiddawa alal kuffar, masu tsanantawa ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu tausayi da jin kai a tsakaninsu, ruk'an tarahum, zaka gansu ruk'an sujjada, ba su yawan ruku'u, ba su yawan me sujjada, simahum fi wujuhihim min athari sujud, alamominsu na kasancewarsu bayan Allah na nan tabbace akan me a fuskokinsu a gurabun sujuda. Mala ya ce ila qauli, har da inda Allah ya ce li yaghiza bihimul kuffar, domin Allah ya fusatar da kafurai da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana Allah ya fusatar da kafirai ta hanyar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuntata musu. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, mu ji wannan da kyau. Wannan ya kamata kowane musulmi ya san wannan hadisin. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, fadar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Falau anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaba, da a ce ɗayan ku zai ciyar da dukiyar da ta kai girman dutsen Uhudu na zinare, kamar da za a ce Zuma Rock ɗin nan, to zinare ne gaba ɗaya, sai ka zo ka me ka zo ka ciyar da wannan zinarin gaba ɗayansa fi sabilillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai matsayin daraja da ladar da ɗayansu ya samu ba na mudu ɗaya da ya ciyar na dabino ko na sha'ir. Wala nasifahu, kai ko rabi ba zai samu ba. Wato mudu ɗaya na dabino ko na sha'ir ko na wani abu da sahabi ya ciyar domin ɗauka kalmar Allah, to da yanzu waninmu zai kashe dukiyar da ta kai girman dutsen Uhudu, Zuma Rock, typical example kenan, zinare ne gaba ɗaya, amma mutum ya rarrabar da dukiyar gaba ɗaya fi sabilillah ba zai kai su lada ba. Idan mutum yana so ya gane matsayin sahabbai da darajar su da kuma cancantar ya kame bakinsa dangane da mutuncinsu da ƙimarsu, ya kwatanta idan mahaifinsa da mahaifiyarsa suna faɗa, wa zai zaga a ciki? Domin faɗa ne na manya. Eh, in mai tarbiyya ne haka ne, in dai yana da tarbiyya cikakkiya to ba zai iya goyon bayan ɗaya kai tsaye ba, sai dai ɗan ta dabaru, domin kowanne dole ya girmama shi, dole ya so shi. To haka tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti, In ka so Ahlul Baiti kadai baka so sahabbai ba, ba za ka tsira ba. In ka so sahabbai kadai baka so Ahlul Baiti ba, ba za ka tsira ba. In ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai baka so wa'innan ba, ba za ka tsira ba. In ka so manzan Allah ka hada da ɗaya ka bar ɗaya, ba za ka tsira ba. Dole sai ka hada duka. Dan haka da ma jara baina sahabati fil wagha, faqatiluhum wa qatiluhum yawmal taqal jam'ani. Wato ka bar abin da ya faru tsakanin sahabbai kawai, ya riga ya faru, kaddara ce, Allah ya riga ya kaddara. Da wanda aka kashe da wanda ya kisa din, dukkanin suna da kyakkyawan zato na samun rahamar Allah. To kaga faqatiluhum minhum wa qatiluhum marhuman, ko na bayin al-Imam al-Andalusi, al-Imam al-Qahtani al-Andalusi. To mu kalli wannan hadisi dai dake yaku bayan Allah. Daga cikin abin da ke nuna haka, qauluhu sallallahu alaihi wa sallam fil ansar, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya faɗa dangane da mutanen garin Madina, al-ansar, sahabbai mutanen garin Madina wanda suka tarbi bakuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su ake cewa al-ansar. Yace u'fu an masi'ihim an musi'ihim wa qabilu min muhsinihim. Ku yi afwa ga wanda ya munana muku daga cikinsu, cikin mutanen garin Madina, sannan ku karɓa daga wanda ya kyautata muku. Ma'ana dai har wanda ya muku laifi ku kawar da kai, yana da wani matsayi da daraja, ya ci albarkacin suhuba, sahabbantaka. Qawlu Sahal bin Abdullahi Tustari rahimahullahu ta'ala, fadar wani babban waliyin Allah da ake cewa Sahal dan Abdullahi Tustari, yace lam yu'min bir rasuli sallallahu alaihi wasallam man lam yuwaqqir ashaba. Duk wanda bai girmama sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to bai yi imani da manzan Allah ba. Walam yu'azza awamira, haka duk wanda bai taimaki al'amarin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam da umarninsa dan ya kai inda ya kamata, to wannan kamar bai yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wata magana mai matuƙar muhimmanci, qaulu Malik bin Anas imami daril hijra, maganar al-imam Abu Abdullah Malik bin Anas, limamin gidan hijira. Ka san shi ya zauna a garin Madina, a nan yake zaunawa a cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba da ilimi. Al-Imam Malik ya ce man ghadahu ashabu Muhammadin fa huwa kafir. Duk wanda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke kona masa zuciya, yake jin haushin su, yake samun kunci saboda su, to wannan kafiri ne. Ka raba kablasan ka bashi tashi. Me yasa? Al-Imam Malik yace ba shaci faɗi nayi ba, li qaulihi ta'ala, saboda fadar Allah madawakin sarki, li yagiza bihimul kuffar, domin Allah ya fusata kafurai ta hanyar sahabban manzan Allah, ta hanyar amfani da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk wanda ya ji ya fusata saboda su, to shi ma ya fada can, kamar yadda Allah ya fusata ya kuntata makafurai ta sanadiyar sahabbai. To kenan shi ma yayi tarayya da wancan kafurai, na haka ya zama me? Ya zama cikin su. Suratul Fath. Qawluhu wa qawlu ghairihi aidan. Haka kuma maganar al-Imam Malik, Allah ya kara yi masa rahama, da kuma waninsa, da yace man abghada ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yaƙi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasabbahum, ya zage su, la haqqa lahu fi fai'il muslimina. Idan an zo raba fai'i, a wato dukiya da aka samu ta wato ta fai'i, shine a tafi yaƙi ba a gwabza yaƙin ba, sai Allah ya ba da nasara a kwaso ganima a dawo, kafirai su gudu sun ji tsoro ko da makamancin wannan, shine alfai. An gane ko?
Al-Imam Malik ya ce, man abghada ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ƙi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sabbahum, ya zage su, la haqqa lahu fi fai'il muslimina. To ya an tashi raba fai'i, dukiya ta fai'u, ganima da aka samu ba tare da an gwabza yaƙi ba, to ba za a bashi ba. Me yasa? Liqaulihi ta'ala, saboda fadar Allah madaukakin sarki da ya ce, wa ma afa Allahu ala rasulihi, duk abin da Allah ya bawa manzansa na fai'i, dukiyar da aka samu ba tare da an gwabza yaƙi ba, wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi ko walir rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili ko sai me likai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum, har inda Allah ya ce wato wala taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu. Kasan tun daga aya ta uku a shafin, tunda daga aya ta farko sai ma afa Allah, ma afa Allah guda biyu cikin suratul Hashr ko? To daga ma afa Allah ta farko har zuwa ƙarshen shafi, har ka juya bayanan ne wallazina ja'u min ba'dihim ko? To al-Imam Malik ya ce da Allah ya fara bayani, yayi ta bayani, yayi ta bayani, sai ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, wa'inda suka zo bayan wa'innan mutanen kirki, lil fuqara'il muhajirin, da kuma wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min ba'dihim min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. To Allah ya ce su suna cewa wala taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu, ya Allah kar ka sa mana wani gillu, wani kulli, wani jin haushi ko wani wato munafurci dangane da wanda suka yi imani na farko, su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka fallazina fi qulubihim gillun ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda suke da gillu, suke da wani kulli marar kyau a cikin zukatansu dangane da sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, la haqqa lahum fil fai'i, ba su da haƙƙi a fai'i. Iz dan kuwa yakhrujuna bi hadhihi al-aya, sun fita da wannan ayar, wannan ayar ta fidda su, domin ita ayar ta ce yaquluna rabbana la taj'al fi qulubina, ko kuma wane ne, wala taj'al fi qulubina gillan lil ladhina amanu. Al-ayatul karimatu min suratul hashr, wa hadha fiqhun azimun. Mala ya ce kai wannan fiqhu ne mai girma. Wa fahamun likitabillahi kabirun sadidun, wata fahimta ce a cikin littafin Allah mai girma wadda take daidai. Ba kowa yake da irin wannan idraki na istinbadi ba, ta yadda al-Imam Malik yayi wannan istinbadin, ya kalli ayoyin ya gano cewa in mutum ya zagi sahabbai ko ya ƙi su, to bai kamata a bashi fai'i ba. To kaga wannan istinbadi ne ko mai ƙarfi, inda dama su malamai ta nan ne ake gane matsayinsu da darajarsu. Kana iya kai ta karanta aya shekara 50 kana karanta ta a matsayinka kuma na malami, amma ba ka gano wani abu a ciki ba. Amma shi wani malami yana karanta sai ya ce ai wannan ayar ma dalili ne akan kaza. Istinbadi ke, saboda ƙarfin ilimi.